لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
صلى الله عليه وسلم.
Bayan haka, ya ku ƴan uwa musulmai, ina muku wasiya da ni kaina da mu ji tsoron Allah. Fiyayyen wasiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa al'ummomi magabata, kuma sannan irin wannan wasiya ya yi wa wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu ita ce wasiyar tsoron Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah, muna roƙonka ka azurta mu da jin tsoronka. Ya ku bayan Allah, yana cikin jin tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah, musulmi ya kiyaye ganinsa. Ganinsa yana cikin ni'ima mai girma wanda Allah ya yi wa ɗan adam. Inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da jin, da gani, da tunani, duk wasu ni'imomi ne da Allah zai tambaye ka. Summa la tus'aluna yawma idhin anin na'im. Za a tambaye ku dangane da waɗannan ni'imomi da Allah ya muku. Daga cikin ni'ima da ke haddasa babban jarabawa, daga nan ya haddasa sabon Allah, akwai ni'imar gani. In Allah Maɗaukakin sarki ya maka ni'ima, ka gode mishi. Ni'ima ne mai girma, ni'ima na gani. Don haka mu gode wa Allah dangane da wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana. Da me da me yake haɗuwa har ganin ya samu, kai baka sani ba. Ka duba ka ga haske na rana, duba wutar lantarki, dubi tsadan wuta, dubi in dare yayi an ɗauke wuta ya kake ji. Amma idan rana yayi, Allah ya fidda ranar nan duk duniya take haskawa. Allah ya baka ido, kana iya kallon komai da shi, nawa ka biya? Wannan ni'ima ce babba. Amma da yawa daga cikin mutane, da wannan ni'ima da Allah ya musu kuma da shi suke amfani don saba mishi. Don haka Allah subhanahu wataala ya sanya ganin nan ya zamanto yana da iyaka. Akwai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce kar ka sanya ganin ka zuwa gare shi, shine haramu. Ka kiyaye haramu, kada ka zura wa matan da ba naka ba ido. Shi yasa manzo Allah ya wasu sahabbai togaciya dangane da zama a bakin titi akan hanya ana hira. Annabi ya ce ina muku togaciya da hira a bakin titi akan hanya, sai in za ku ba wa hanya hakkinsa. Menene hakkin? Duk mai wucewa in yi sallama ku ansa mishi. Kuma sannan kar ku mai da wannan majalisi ya zamanto da an wuce kuma a riƙa raɗan mutane da maganganun mutane. Sannan in kun ga haramun ku kame. In ka ga mace ta baka sha'awa, saboda shaitan yana da yadda ke kamo mutane ta hanyar mata. Saboda haka ita mace, innal mar'a idza kharajat istashrafa shaytan. In ta fita sai shaitan ya ɗaga mata daraja. Duk yadda kake da matanka kyakkyawa mai kyau, sai shaitan ya gwada maka duk munin wannan matan ta fi matanka wasu abubuwa a ciki. Da za ka haƙura ka kame da ganinka, ka ruga zuwa ga iyalinka, da ka samu biyan buƙata da kwanciyar hankali da lada fiye da sanya ido ga wannan mata. Shi yasa ganin da shari'a ya yadda maka, in ka kalle ta kallo so guda sai ka sauke kanka. In ka mai da kallonka, shedan ya shigo ciki. Saboda haka kallo guda shi aka yadda maka, kuma ba wai kai dogon kallo ba irin na ƙala rawi, Allah ya ji kansa, ya ce tun da kallo ɗaya ne to sai kai dogo guda ɗaya. Ya ku bayan Allah, kallo Allah Maɗaukakin sarki yana kallon abin da kuke yi. Shi yasa Allah ya san kha'inatul a'yuni wa ma tukhfi sudur. Idan ma satan kallon kake yi, Allah ya sani. Shi yasa kullum duk abin da musulmi zai yi ya kiyaye. Lokacin da aka yi wato Fathu Makka, akwai waɗanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi in an gansu ko sun shiga rigan ƙaba sun lulluɓe jikinsu da ƙaba, inda duk gansu ko kashe su. Daga ciki akwai wanda ya saɗaɗo, ya san in an gan shi za a kashe shi, amma ya shiga rigar daraja da kima na mutuncin Sayyidina Usmanu, ya nemi a cece shi a kai shi zuwa wurin manzon Allah don ya tsira.
Annabi na zuwa an kawo shi gabansa, manzon Allah ya kalle shi, hankalin annabi ya tashi, sai manzon Allah ya kalli gefe daga sahabbai, ya ga ba wanda ya motsa, ya sake kallon hagu, ya ga ba wanda ya motsa, ya kalli gaba, ya ga ba wanda ya motsa. Sai na Usman ya ce, ya Rasulullahi, mun zo ne neman ceton wannan bawan Allah. Manzon Allah ko yana kunyan Sayyidina Usman, ya ce mala'iku ma suna kunyan Usman. Saboda wannan kunya manzon Allah ya ce to an yafe miki saboda alfarman Usman. Bayan da ya tashi sai manzo Allah ya ce, me yasa lokacin da na kalle ku da kuke wannan gefe wani bai cire takobi ya sare min kansa ba? Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, ai da ka mana sigilan da ido. Sai manzo Allah ya ce ba a samun kha'inatul a'yun a wurin annabawa. Annabawa ba sa nuna irin wannan. Tunda annabi ya riga ya karɓa ya yarda, to shikenan. Saboda haka ya ku bayan Allah, kallo na da ni'imarsa da Allah madaukakin sarki ya ainihin wato yi mana. Wajibi ne mu kiyaye dokar Allah subhanahu wata'ala da ya sanya mana na gani, domin idan mutum ya sake ainihin wato ganinsa, ganin na iya ɗaukarsa zuwa ga sabon Allah. Shi yasa bawan Allah Ibn Atiyya, Allah ya ji kansa, ya ce gani na ɗaya daga cikin ƙofa babba da ke buɗewa zuciya tunani. Irin abubuwa da Allah ya maka ni'ima na gani da ji da tunani, babu abin da ke ɗaukar ka zuwa ga saɓawa Allah face sai ido ya gani. Idan ido ya gani, zuciya sai ta yi burin me ya kamata ta aikata, daga nan kuma sai gabbai su aikata. Shi yasa kullum mutum ya riƙe wa kansa ainihin togaciya da tsoron Allah. Ma'ana ittaqillaha haisu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda kake. Kar ka ɗauka mutane da kake tare suna kallon ka nan ne za ka ji tsoron Allah. Yayin da ka tafi inda babu kowa da ya san ka, kuma kana da ikon ka yi ɓarnan, to a lokacin sai ka gane Allah na kallon ka, ka ji tsoron Allah, ka haƙura, to ka zama cikin masu tsoron Allah. Irin wata baiwar Allah da yunwa ya kama ta, ta rasa babu yadda za ta yi, ta zo ta samu wani mai dukiya, ta nemi taimako a wurinsa. Ya ce an gama, zan taimake ki, amma sai kin yadda ki zina da ke. Ta ce yunwa ya kawo ni, tun da na zo duniya ban taɓa yin zina ba. Ya ce in kina so an gama. Ta ga ba makawa, maimakon ta halaka gwamnati ta yi zina. Ya yadda, ta yadda bisa larura, an shiga ɗaki an kulle, ta kulle, ya kulle ƙofa, ya kulle window, ya kulle ko'ina. Sai ya ga jikin wannan bayar Allah na makyarkyata yana rawa kamar wanda lantarki ke shokin ɗinsa. Ya ce baiwar Allah, ban fa tilasta ki ba, kuɗi na biya, ga dirhami ko dinari har 60 na baki don biya buƙata, me yasa ki wannan? Ta ce wallahi wani abu za ka aikata da ni tun da na zo duniya ban taɓa aikatawa ba, ba abin da zai sa in aikata a yau sai yunwa da bakar talauci. Kuma sannan na ga ka kulle ko ina, amma ga wani ƙofa har yanzu baka kulle ba. Ya ce ina? Ta ce ga ƙofar sama, Allah kuma yana kallon mu, ya za ka yi da wannan ƙofa? Tana gaya mishi wannan, shi ma sai jikin sai kama makyarkyata, ya kama rawa. Wannan bawan Allah saboda zina ta huda shi, kowa ya san shi mazinaci ne cikin mutanen Bani Isra'ila, kifl min Bani Isra'ila. Saboda haka yana ganin haka tana gaya mishi wannan, sai ce ya ke baiwa Allah, wallahi na fi ki cancantan da in ji tsoron Allah, zinan ma na fasa, dinarin na baki. Ya komo yana kuka, yana tsoron Allah, yana Allah na tuba, a ce baiwar Allah ya mace tafi ni imani, Allah ban ƙara zinan, na tuba. Yana kuka cikin dare kafin gari ya waye Allah ya karɓi ransa. Tsakanin tubansa da mutuwarsa bai wuce awa guda. Da safe sai mutanen garin, dama cikin mutanen Bani Isra'ila magabata, in mutum ya yi laifi Allah na bayyanawa, ana rubutawa. Sai aka sa mala'iku suka rubuta a ƙofar gidansa, Allah ya gafarta wa Kifil wa ja'alahu min ahli aljanna. Ya gafarta mishi kuma ya sanya cikin aljanna. Aka ce ya aka yi? Sai manzo na wannan zamani ya bayyana ai ya tuba ne, tsakanin tubansa da mutuwarsa bai wuce awa guda. Ya ku bayan Allah, zuciya, ido na cikin abin da ke buɗe wa zuciya ƙofar ta yi tunanin saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka shi yasa ma Alƙur'ani mai girma, Allah madaukakin sarki kafin ya ce kar ka yi zina ko ka kare farjinka, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga yawan mu'minai su kame ganin su, sannan wa yafazu furujahum, sannan su kare farjojinsu. Kenan gani ke sa farji ko al'aurarka har ya yi sha'awar saɓawa Allah. Idan ka kame an samu sauƙi ko ba samu ba? Shi yasa ake cewa kar ka keɓe da mace da ba muharramanka ba, na ukun ku sai ya zama to shaidan.
An ga wani matashi da mace wai yana neman ta, suna rungume da juna da yamma da daddare. Aka ce yaya, me kake yi? Wai nasiha yake mata. Nasiha ko biyu? Nasihan wa kenan? Nasihan shaitan. Allah ka tsare mu. Saboda haka ya ku bayin Allah, gani na cikin abin da Allah madaukakin sarki ya umarni da kamewa ga muminai maza, haka nan muminai mata Allah madaukakin sarki ya umarce su ma da kamewa, kuma kar su bayyana adonsu sai ga waɗanda Allah ya ambata na muharramansu. Saboda haka ya ku bayin Allah, Alƙur'ani ya nuna mana muhimmancin ainihin wato kamewa, domin ainihin wato gani shine bari, shine ɗan sako, shine post office na ainihin wato zina. Kaɗan mutane suke tsallakawa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya tserar da bawan Allah Annabi Yusuf. Gashi kyakkyawa, gashi mai daraja, gashi kuma a gidan daraja, a gidan ainihin wato prime minister, a ɗakin matan prime minister, ya girma tare da ita kamar yadda Alƙur'ani ya nuna mana. Amma saboda kasancewarsa mai tsoron Allah, lokacin da wannan mata ta nemi cewa yanzu kan haƙurinta ya ƙare, wanda yake zaune da cikin ɗaki, ta nemi ya zina da ita. Shekarun zaman duk ta kasa, ta yi haƙuri, amma yanzu ba shi ɗan ya shigo. Tana neman cewa ya zo ya yi zinan, sai ya ce Allah Maɗaukakin sarki ke neman taimakonsa, Allah ya tsare shi daga aikata cin amana, domin wanda ya ajiye shi a wannan gida wane ne? Mai gidansa ne wanda ya so shi yana ainihin wato kaman bawa, ya yanta shi, ya ajiye shi a ɗakin matarsa, sannan kuma yanzu ya zo ya ci amanar matarsa. Ba zai yi wannan ba. Don me ya samu haka? Saboda tsoron Allah. Ya ce mata innahu rabbi ahsana maswaya, ai mai gidana ne, ya kyautata mini, ya yi duk abin da ya kamata. A ce yanzu in ci amana mai gidana, wallahi ba zan yi. Duk mutumin da ya ci amana baya ainihin wato ƙetarewa gaban Allah, azzalimi bai cin nasara sai Allah ya tona mishi asiri. Saboda haka wannan mata ƙarshe ta tsaya ta ce sai ta ga ta yi abin da ta yi da Annabi Yusuf alaihi salam. Labari ya zo gari, Annabi Yusuf ya ruga a guje, inda Alƙur'ani ya ba mu labari kissa ana rige-rige, yana fita tana binsa don ta jawo shi zo ya aikata zinan, sai gashi ta keta mishi riga ta baya.
Karɓa wayan nan da Allah, mota mana. Zo karɓa shi.
Labari kun ga dole ya yaɗu a cikin gari. Ba so nake ɗauke mu zuwa kissan gaba ɗaya ba, amma ku gane cewa annabin Allah, Allah ya tserar da shi ne saboda tsoron Allah. Annabin Allah tsararre ne daga Allah. Yaya kai zaka keɓe da wata mata, ga annabin Allah ya samu jarrabawa, ka ce kai zaka ainihin wato samu tsira daga wannan jarrabawa? Saboda ka dole ka kiyaye. Wannan mata da labari ya shiga gari cewa ta yi abin kunya, ta tara mata gaba ɗaya cewa ku zo ku ga irin yadda haƙurin da na yi shekara da shekaru wanda ku ba ku iya. Ta sa Annabi Yusuf ya yi ado, ya yi wanka, ya fito, ta ce kawai ƙetare wannan matan ya wuce. Sannan ta ba su abinci wanda sai an yi amfani da shi da ainihin wato abin yankawa kamar wuƙa. Lokacin da Annabi Yusuf ya ratsa tsakanin waɗannan mata, suna kallonsa, suna wucewa, yana wucewa, kowannensu tana ma yanka hannunta ba sun ta yanka ba saboda kyawun Annabi Yusuf. Sun cika da kallon mamakin, ba su taɓa ganin halitta mai kyau irin wannan ba. Tana kallon sa tana mamaki, ta ce to wannan shine kuka zarge ni kan cewa na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, shekara da shekaru ban yi ba, sai sau ɗaya kawai na nema. Ku gashi rana ɗaya kun gashi duk kun rikice. Kuma wallahi mutumin kirki ne, ta shaida musu. Na nemi in yi zina da shi amma ya ƙi. Amma ina shaida muku, ina kan bakana, in bai aikata ba sai an kai shi gidan kurkuku. Annabi Yusuf ya wuce kuma ya ji wannan magana, sai ya dawo ya ce ya Allah, akan dai in saba maka in yi zinan da wannan mata take nema, as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. In je gidan kurkukun shi yafi min alkhairi akan irin abin da wannan mata take kira na ko irin abin da suke nema in aikata na in saba maka in yi zina. Ya Allah, in baka kauda ni, ka taimake ni, ka min maganin wannan makircin wa'annan ba, asbu ilaihinna wa akun minal jahilin. Ya Allah, zan karkata zuwa gare su har in aikata irin abin da suke so. In na yi haka kuwa zan kasance cikin mutane jahilai. A ce ga annabin Allah, ga malami mai daraja, ga mai shirya da al'umma, kuma ya koma ya saba wa Allah. Ya Allah, mutane ba za su gane addini ta wannan hanya ba. Saboda haka Allah ya karɓi addu'an Annabi Yusuf alaihi salam, sannan aka sanya shi a kurkuku. Maimakon yayi ne? Maimakon yayi zina. Ya ku bayin Allah, zina mummunan hanya ne, zina alfasha ne. Allah madaukakin sarki baya so. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya nuna mana muhimmancin ainihin wato Kiyayewa da kuma ainihin wato kaucewa zina da duk hanyar da za ka bi. Sannan babu wani fitina da ke girma a bayan ƙasa bayan da Allah Maɗaukakin sarki ya magana akan fitinar rayuwar duniya. Daga cikin fitinar da na farko sai Allah ya fara da fitinar mata. Maganan mata, fitinar su yana da girma. Shi yasa farkon abin da aka jarrabi Banu Isra'ila cikin sha'anin maganan mata ne. Kuma ɗan adam gaba ɗaya an sanya mai sha'awar mata. In ya sami matan kuma yana sha'awar 'ya'ya, yana sha'awar dukiya, yana sha'awar tara dabbobi na ni'ima, yana sha'awar samu dawakai na hawa, yana sha'awar gona, yana sha'awar kaza. Duk wannan alama ce ta rayuwar duniya. Amma daga ciki ba fitina da yake fitinar mata. Shi yasa manzo Allah ya ce ban bar muku wata fitina a bayan ƙasa da yake cutar da mazaje ba irin fitinar mata. Mata ga su da rauni, ga su da ainihin wato ƙarancin addini da ƙarancin hankali, amma yanzu ɗan adam kaga ya karkata zuwa gare ta. Yanzu ya zamanto mai rauni duk girmansa. An ba da labarin wata mata, ban sani ba ko Professor Mansur ke ba da irin wannan kisosi nashi. Wai wata mata mai martaba sarki ya an taru a fada, an fada ya cika, ya yi ado, ya sa rawani, ya fesa turare, ya ɗauko kaya zai fita, sai ta tare shi. Tana tare shi, ta ce ba ka zuwa ko'ina, bari ma ka gani. Ta ɗauko ko manja ko wani abu sai ta shafa wa rigar, ta ce yau ba za a je ko'ina ba, ba za a je ko'ina ba, ta ce ba a zuwa ko'ina. Kuma wayanda kake takama da su manyan mutane da ke waje, ai na fi su daraja. Wallahi ba ta san yadda nake ba, ni mai martaba ne, ni mai kaza ne. Ta ce ah, mai martaba yanzu bari in cire kayan ka, yanzu ake sai da kai ado ka kintsa ka sa rawani kake so ka je musu. Ni ko yanzu zaka cire gare ka yi tsirara ka zo min in karɓe ka, da za ka je musu irin yadda kake zuwa min, da kowa ya watsa ya ce ga mahaukaci. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka na fi su kima, na fi su daraja. Saboda haka mata suna da wani irin kima nasu da darajarsu wanda Allah ya ba su duk yadda kake. Malam Kabiru Gombe na ba da labari, wai wani ya ce gaba ɗaya baya tsoron mata, sai matarsa ta leƙo a sai tana kallon shi, da ta leƙa suka haɗe ta ce wallahi ina tsoron su amma kaɗan kaɗan. Saboda haka mata manyan mutane ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ba su irin wannan kima, ya ba su irin wannan daraja.
A ba dole ba.
Don haka shi yasa fitinar suna da yawa. Daga cikin fitinan da muke fama a wannan zamani, fitan mata tsirara, ku dube su akan hanya, babu lullubi da kaya iri-iri, kayan da zai jawo hankali.
Ese broda. Ese broda. Bende.
In ka kalle ta la'ana, kana cikin tashin hankali, ita ba ruwanta, kanta gashi a buɗe, kai ka ce tozo raƙumi, ta yi ado ga style iri-iri na gashi, kuma har daga ciki akwai matan musulmai. Kuma ba za ka yi sha'awar irin wannan hali da irin wannan ɗabi'a sai manyan mu sun zo yin aure, an zo aure da 'ya'ya, 'ya'yan manya. Ba ka iya bambance auren 'ya'yan manya musulmi da wanda ke ba musulmai ba. Irin kayan da ake sawa na wedding gown, irin kayan coci, kaga uba da 'yarsa da uwa, wai akwai modest night da za a fito har uban ya rungumi 'yar. A kawo wasu abokanai ana ɗaukar hoto, ta sa kaya transparent, kana kallon komai na jikinta. Wai ina bambanci tsakanin auratayyanmu da waɗanda ba musulmai ba? Manzo Allah sai da ya hadisi cewa za ku riƙa koyi da Yahudawa da Nasara, za ku riƙa bibiyansu da halayensu da ɗabi'unsu, taku da taku, taki da taki, kai da za su shiga ainihin wato rami na halaka, rami na damo, da kuma kun shiga iri. Da ɗaya daga cikin su Yahudawa da Nasara zai kwanta da uwarsa tsirara ya yi zina da ita rana tsaka, da an samu cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sai wani ya yi irin haka. Saboda yadda suke kallon kima da daraja na ainihin wato Yahudawa da Nasara. Ya ku yan uwa musulmai, fitinan mata yana da yawa, wajibi ne mu kiyaye, wajibi ne mu ji tsoron Allah. Ƴaƴanmu ne, amanar mu ne. Allah madaukakin sarki ya ba mu dama mu ainihin wato sanya su akan hanyar Allah. Shi yasa duk da wannan umarni da Allah ya yi, ku kame gabarin ganin ku, ku kare farjojinku, to kuma sai Allah sai halatta mana yin aure. Ba wai an ce kar ka yi kallo kuma shikenan ba, a sai aka yadda kuma yanzu ka auri mata don ka samu inda idonka zai nutsu, sannan ka samu inda ainihin wato al'aurarka za ka biya sha'awarka ta hanyar halal. Allah ya shar'anta hanyar aure ya zama hanya ce da za a samu ainihin wato ‘ya'ya nagari, A samu zuriya nagari, a samu hanyar biyan buƙata irin yadda Allah ya yarda. Matsalar ƙasar nan, damuwar da muke ciki shine 'ya'yan da ba na ƙwarai ba, 'ya'yan zinace-zinace. Ku ɗauki rayuwar magabatanmu shekaru da suka gabata, a unguwa dattijo in yayi tsawa ga 'ya'yan da bai haifa ba, da gudu za ka ga ana shiga gida ana biyayya ga wannan umarni nashi. Yanzu abin haka yake? Haka yake. Saboda me? An waye gari 'ya'yan da suke shiga anguwan ba a san ma 'ya'yan waye ba. 'Ya'yan zinace-zinace sun yi yawa. Don haka duk wani abu na saba wa Allah, farkonsa ta'addanci, farkonsa samun 'ya'yan zina su yawa a bayan ƙasa, wanda bai san danginsa ba. Allah ya sanya hanyar aure, za ka san waye dangin iyayenka, dangin uwa da dangin uba, za ka san su ta ina suke, ku riƙa sadar da zumunci. Amma wanda yake ta hanyar zina aka samar da shi, hatta uwarsa ya ringa jin haushinta kenan. In ba Allah ya taimake shi ba da addini ba, in ya samu daman ya halaka ta ko ya kashe ta, yana iya yi. Na san wanda ya ajiye uwarsa, ya ɗauko wuƙa ya ce, ko ki gaya min waye babana ko in kashe ki. Bata gaya masa ba, ƙarshe ya halaka ta. Saboda haka ya ku mata masu rauni, lokaci kankani za a ruɗe ki, a yi zina da ke, kuma a gudu a barki. Sannan duk duniya ki rantse, ki ƙara sarantsuwanki gaba ɗaya, in ya ce ba shi yayi ba, ba mai iya kama shi ya tilasta shi. Ƙarshe ma in baki zo da shaida ba, a kama ki a miki bulala. Saboda haka duk wani hanya da zamani ya zo da shi na a yi bincike, wannan zamani ne ya zo da shi, amma abin da shari'a ya tabbatar mana shine in mai laifi ya yi laifi, sai an samu shaidu an tabbatar da haka. Ya ku yan uwa musulmai, aure na cikin hanyar da Allah madaukakin sarki ya sanya za a samu biyan buƙata, a samu 'ya'ya na ƙwarai. To hakan ba zai samu ba sai an samu ainihin wato aure ta hanyar da yake na kirki. Shi yasa manzon Allah ya ce, ya ku taron samari, ina kira gare ku, wanda ke da ikon yin aure ya yi aure, don zai sanya ido sai rintsi ido ya samu inda zai biya bukatarsa, kuma zai kyautata ainihin wato al'aurarsa. Wanda ko bai da hali ya ringa yin azumi, azumi zai zama to dandaka ne gare shi. Kuma Allah ya ƙara buɗawa mazaje, in kana da halin auren mata, sai Qur'ani ya fara da cewa ka auri mata biyu ko uku ko huɗu. Ba da ɗaya aka fara ba, amma sai kana da hali, sai kuma za ka yi adalci. Kenan musulunci ya baka dama, duk mutumin da kaga yana zaune da mata ɗaya kuma ya ƙi ƙarawa, an yi an yi, yana da dukiya, yana da kaza, in ba rauni yake da shi ba, in ka bincika akwai wata ƙawarsa da ya ajiye a wani wuri kuma yake fasikanci da ita. Akwai wata mata na santa, musulma ce mai ƙoƙari, ta ce wallahi ita dai akan a ƙara mata kishiya ta ba wa mijinta garanti ya je ya zina. Ita ta jaza mishi, ta halatta mishi. Kenan ka halatta abin da Allah ya haramta, ka zama me? Kaga ta wannan hanya ta yadda ta halatta abin da yake haramun kawai don kishi. Kuma sannan mata ba sani ba, ai kishiya alheri ne, kishiya albarka ne. Na sha kawo mana wasu kisosi, wani bawan Allah da ya haifi 'ya'ya mata kusan guda biyar da matansa shekara 30, 'ya'yan duk sun yi karatun zamani, sun zama doktoci, sun zama kaza, ba wanda ya zo ce ko ci kanki a aure ta. Sai ya ɗibi da 'ya'yan da matansa ya tafi umra a roƙi Allah, Allah ya kawo mijin ƙwarai. Bayan ya yi ɗawafin ya yi komai, sai ya samu wani bawan Allah ya ce a mishi tambaya a wurin malaman harami, a mishi addu'a. Ɗaya daga cikin malamai ya ce a tambaye shi yana da hali, ya ce ina da gida kaza, ina da dukiya kaza. Matan ka nawa? Ya ce mata ta ɗaya. Shekaran ku nawa? Shekara 30. Ya ce to ka ƙara mana. Ya ce wu zan iya. A sai maganan ko ya tasiri. Ya ce in ka ƙara ta yiwu Allah ya sa albarka. Da ya dawo yana so ya gaya wa matarsa wannan labari, tana hotel a masauki. Sai ya yi zai gaya mata, sai ce kai wane ni? Can sai namijin ƙoƙari bayan an dawo sai ya soma neman auren, da nufin ko Allah zai sa in yi aure shi ma ya samu mazaje. Da ya soma neman auren sai ya dawo yana tafiya yana karanta Ayatul Kursi, yana karanta, ina zai je wurin matan. Da ila fi kula uzu birnin nasi da falaki, duk addu'ar da ka sani na iya. Da ya zo zai yi magana shi, hajiya kin sani wallahi, sai kuma ya shiru. Ta ce menene? Ya ce aure. Ta ce me? Ya ce wallahi dama da muka je Makka na yi ma liman magana, na yi ma malamai bayani, sun ce in ƙara aure. Ce ka ƙara me? Ce aure. Ta tashi ta bar wurin. Ya koma kamar ya fasa, ya daure, kai ƙarshe aka je aka ɗaura aure.
An ɗaura aure da wace hajiya ko kina so ko ba ki so ma na yi aure. Ya yi ta maza. Ana ɗaura aure aka yi buki, abokanan aure, yan uwa, dangi suka zo, ana buki, tana cikin tashin hankali. Dalilin wannan auren da ya zo aka ga 'ya'yansa guda biyu, dangin gidan da ya auro suka ga 'ya'yansa suka zama sanadiyyar auren da wani 'ya'ya guda biyu. Bayan an watsa auren sai ga shi hajiya tana murmushi, an zo an yi auren 'ya'yanta, an yi kaza. Ta ce Alhaji, wannan abu da kyau yake. Hausawa sun ce in jifa ya menene? In ya kauce maka ya faɗa kan kowa, don haka ka ƙara matan kawai yanzu. Tunda dai an riga an yi. Ƙarshe bayan ɗan lokaci ya sake yin aure. Kuma dalilin wannan auren Allah ya sake kawowa ta hanyar haka aka aure ‘ya'yansa baki ɗaya. Saboda haka aure akwai alkhairi, akwai alkhairi, akwai alkhairi. Ya ku matasa, in kuna da hali ku yi aure. Shi yasa ainihin wato bayin Allah magabata suna ƙoƙari su ga cewa sun ainihin wato kiyaye dokokin Allah, sun yi aure irin yadda ya kamata. Imamu Ahmad ana ba da labarin cewa matarsa ta rasu, ran da ta rasu washe gari sai ya aure. Ya ce tsoro nake kan kasance cikin gwagware. Ya ku bayin Allah, aure sunna ne na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya ce kuna iya yin aure, kuna da sha'awa iri-iri, amma annabi ya mana zaɓi, fa alaika bi zati din, ka zaɓi mabociya addini. In mutum ya tashi aure, wani na neman sha'awa kyakkyawa, wani mai dukiya, wani yar dangi, wani yar kaza. Shi yasa wani mawaki ke gaya wa ƴaƴansa kamar gori yake musu, ya ce daga cikin girmamawa da na muku, na zaɓo muku uwa ta gari daga cikin kabila mai daraja kuma kamammiya. Saboda haka sai kenan sama wa ƴaƴa uwa ta gari sai an samu gida mai addini. Kyawu yana iya ƙarewa, tana ƙara shekaru tana tsufa, kai ba haka ba ma, kyakkyawa ce, fara ce, mai shan kalangu, mai kaza, ta yi hatsari ido ɗaya ya fashe. Ina kyau? Dukiya kamar tsuntsu ne, yau ga wani, gobe ga wani. In ka matsa cewa sai ka aure hajiya saboda dukiyanta, sai a ce mijin hajiya, mijinta ce, baka da yanci, baka da ra'ayi. In ka aure ta saboda yar gidan su wane ne, to ran da aka ce babanta mai murabus ne, darajarta ya kare. Tsohon kwamishina ne, da kwamishina ne, tsohon minista, tsohon gwamna, tsohon shugaban kasa, tsohon kaza, amma ana yake tsohon malami, da an ce tsohon malami ma sai a ƙara son sa. Yanzu duk mu haɗu don mu aure da 'yarmu, babu ranar da wanda ya aure ta zai ji bai tare da ita, saboda darajar mahaifinta kullum ƙaruwa yake. Shi malami yana ƙara tsufa, ana ƙara son sa. Gurbi Dr. Mansur ko Professor Mansur ya yake, waye baya sha'awar ya zo gidansa ya aure? Ga Dr. Jabir, waye baya sha'awa? Ga Malam Kabiru Gombe, waye baya sha'awa? Kullum to haka ya kamata ka nemo gidan addini. Ku ko iyaye masu addini, ku yi ƙoƙari ku ba da tarbiyya. Kai ko mai auren, kar ka ɗauka 'yar gidan mala'iku kake aure, dole a samu kuskure. Kar ka aure 'yar gidan professor ko 'yar gidan malam, ka ce dube ta 'yar gidan malamai kenan, irin halin kenan, abin da aka koya min kenan. A'a, shi yasa wani bawan Allah ya samu ainihin wato Hassan al-Basri, ya ce zan aurar da 'yata, wa zan aurarwa? Yace zawwijha man yattaqillah, aurar da ita ga mai tsoron Allah. In ya so ta zai girmama ta, in ya ƙi ta ba zai sake ta ba ma, zai daure ya yi haƙuri don ya riƙe ta. Profesa Mansur ya sha kawo kisosinsa da Malam Kabiru ke isarwa. Wani bawan Allah ko sarki ya tashi zai aurar da ‘yarsa, ya ce a nemo mishi mai tsoron Allah. Aka ce ina za a samu mai tsoron Allah? Sai a masallaci. Kuma can da gudu ga wani barawo an koro shi, da gudu ya rasa ina zai shiga, sai ina? Sai masallaci. Yana zuwa masallaci sai ya kama sallah. Masu neman sa daga gidan sarki sai suka ga ana sallah, suka ce yawwa, alhamdulillah, gashi nan gashi nan. Da ya ji an ce gashi nan gashi nan, yau sallah kuwa ta fi irin sallar da aka yi mini. Ya yi nafila raka'a biyu, tun ana sallama aka daina sallama. Ƙarshe ya sadu da ya koma wa Allah, ya ce abin da ya kamata kawai in haƙura, duk abin da za a yi da ni a yi da ni. Yana sallama sai aka zo aka ce to bawan Allah, bismillah tashi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yadda yake tsammanin zai sha duka ya sha bugu, sai ga al'amarin ba haka. Tashi mu tafi. Aka ɗauke shi, ana tafiya sai ina? Sai gidan sarki. Aka ba shi special guest house, special honor, VIP, komai ya ga ana mishi shi kai anya wannan abu ko dai tanadin ragon layya ake mini, a baka abincin washe gari a yanka. Ya ga al'amarin ba haka ba ne. Washe gari aka kawo shi gaban sarki da protocol da kowa. Sai ji mai martaba ya ce to bawan Allah, abin da ya sa muka kira ka, ina da wata ƴata ce kyakkyawa, ƴaƴan sarakuna suna so, ƴaƴan masu kuɗi suna so, ƴaƴan waye suna so. Malamai sun ce min in aurar da ita ga mai tsoron Allah.
Na ce a yi yawo a samu min mai tsoron Allah. Aka ce ba inda za a samu mai tsoron Allah sai a masallaci. Kuma da aka tashi yawon aka je wurin ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2, aka ce kai aka samu kai kaɗai a masallaci kana sallah, kana sallah, kana sallah har gari ya waye. Saboda haka yanzu mun aurar maka da wannan yara saboda tsoronka ga Allah. Alhali mai tsoron Allah ne? Me ya kawo shi? Ka gani? Amma gashi sallah ya ainihin wato bashi wani daraja, tsoron Allah ya bashi wani daraja, aka kai shi aka aurar da shi, aka bashi wani abu na gari. Daga nan ya ce ya Allah, na tuba na komo maka, in dai sata, in dai saba wa Allah zan gudu in shiga masallaci a min irin wannan karamci, to ka fi cancanta da in koma maka in tuba in gode maka ko za ka ƙara min wannan ni'ima. Daga nan wannan bawa Allah ya miƙe. Dr. Mansur, Allah ya saka da alkhairi, Professor, da irin wannan kissa mai albarka wanda ke jawo hankali. Saboda ka ya ku bayan Allah, in ka aure ma'abuciyar addini ka samu ainihin wato abin da ya kamata. Don haka ya kai bawan Allah, in ka tashi aurarwa ka nemi bawan Allah, kar ka jira wai sai an zo, kai da kanka zaka take. Sayyidina Umar yarsa Hafsa, sai da ya samu Sayyidina Abubakar ya ce ga Hafsa ko za ka aure ta? Sayyidina Abubakar ya shiru, ina neman mutanen kirki. Sai da manzon Allah ya zo ya aure ta, Sayyidina Abubakar ya tinkari Sayyidina Umar ya ce kwanaki ka ce in yi maganar Hafsa, na ƙi ne saboda na ji da kunne na manzon Allah na magana ta. Saboda haka sai kai za ka nema wa ‘yanka wato mutanen kirki wanda za su aure ainihin wato ‘yarka. In kai haka ka girmama ta, ka yi abin da ya kamata. Duk mutumin da baya sallah kar ka yadda aure ‘yarka, ko mai dukiyarsa, ko ɗan siyasa ne, ko ɗan wane ne, ko mai mukaminsa, yi ƙoƙari ka aure da ita ga mai sallah. Duk mutumin da ke yawan zuwa wurin bokaye, ɗan shirka, ɗan kaza, ba ruwanka, ɗan 419, ba ruwanka. Manzo Allah ya ce idan mai addini mai ɗabi'a mai kyau ya zo muku ku aurar, in ba ku aurar ba za a samu fitina mai yawa a bayan ƙasa. Ya ku bayan Allah, mu kiyaye wannan, mu zamanto masu kiyaye ainihin wato aure. In mun kiyaye mun yi abin da ya kamata, sai Allah ya sanya mana albarka. Wannan aure da muka haɗu za mu ɗaura, Allah ya sanya mishi albarka. Allah ya sa a ce gwanda da aka yi, Allah ya albarka, Allah ya tsare. Yar mu ce, yar Sheikh Abdulrazak Haifan, muna addu'a Allah ya sanya albarka da yawa, da sauran auratayya da za a yi gabaki da muna addu'a Allah madaukakin sarki ya sanya musu albarka. Wannan ƙasa ta mu muna addu'a Allah ya zauna da ita lafiya. Shugaban mu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ka yi mishi riko, Allah ka sanya albarka, Allah ka azurta shi da mutanen kirki masu ba shawara. Halin da ake ciki a wannan ƙasa na taɓarɓarewar tsaro, Allah ka kawo mana sauƙi. Halin da ake ciki da ƴan uwanmu suka shiga sace-sace mutane, Allah ka shirya da su, Allah ka shirya da su, Allah ka dawo mana da zaman lafiya da martabar mu. Allah madaukakin sarki ka haɗa kan wannan ƙasa ka zama da ƙasar lafiya. Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka sanya mana albarka. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadak al-mu'minin. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuq wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma inna nas'aluka al-amna wal afiya fi Nigeria. Allahumma aminna wa aslih a'immatana wa ulata umurina. Allahumma aghithna ghaysan hani'an mari'an mujalladan da'iman ila al-qiyamah برحمتك يا ارحم الراحمين. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.